Ya ce a ina? Na ce a bakin kasuwa. Ya to ka ƙara ta anan. So na ji diwani a gidan, na ji Wutiriya, na ji abin da na ji. To yanzu in ba neman magana ba, ka bani diwani ka ja mun, ka ce wai har ya ce wai bari ya ja mun, to ya ja mun ne ka kasan neman magana ne. Yanzu ka ce za ka ja mun diwani a gaban Shehu Abdullahi, a gaban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, wai na fasara in ce mana ne, wallahi babu, sai dai kawai neman albarkansu tabarrukan. Don haka kawai za ka yi, amma ba duk komai ba. Ba abin da muka sani ko ba abin da za mu iya da albarkansu da bakinsu da yawunsu. Idan an ji abin da yake daidai daga gare su ne, in kun ji kure daga gare mu ne. A Shehu Ibrahim ya yi wancan harafi zaman turika shauki, na zo ana kusan ƙarshe. A Sharif Sadiq ya ce da khairul khalqi man zahaza gaina, ni kuma yanzu suka zaɗa waitu ɗari kalqami bil Mustafa al-Kanzi wa baha amini fa huwa li maqlid al-fawzi. La ilaha. A ko da na zo da na ji ya kai ƙarshe, shi Shehu Ibrahim ya ƙare da fakanzul bara ya fa wasiru ilahihi, sai na ce to ga magana. Da aka zo aka ja min da waitu, sai na ce to magana ya ƙare. ‘Yan uwa sun ja da waitu ɗari kalƙama bil Mustafa Kanzi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya buɗe wannan harafi na ba'u da cewa ɗawaitu ɗari kalƙauni. Da yake diwani duk inda ka taɓa ya fi ko ina daɗi. Wato za ka rasa wanne ne ya fi wanne. Kowane baiti ka ɗauka wallahi ya fi kowane baiti daɗi, kuma ba wanda bai kai wani baitin daɗi ba. Kowane baiti a diwani haka ne. Shi yasa da na ji Sharif kafin ya tashi yana ba da sirri, sai na ce ikon Allah, to kowane baiti ka ɗauka sirri ne, wallahi haka ne. Na sha jin bayan Allah da suka ce ba abin da suke fuskantar Allah da shi na du'a'i wallahi ban da diwani, babu wallahi. To da shi Ibrahim ya gama zamamtu, za ka ɗauka gaba ɗaya an gama maganan manzan Allah sallallahu a cikin wancan harafin. Da Sharif ya shigo ciki hayati kuma, sai ka ɗauka to a can me kaji, wai kamar kallon masu tafiya ne irin hawan daushe. Idan kana kallon ko kuma masu tafiya irin tawagan wannan abin da ake yi da watan da maulidi rali, idan ka ga wannan sahun sun ci ado, sai ka ce kai, tun da na zo tun safe ba waɗanda suka kai wannan ado. Idan na baya suka zo, sai ya zama kamance waɗannan da ka gani, sai ka ce kai, babu kamar waɗannan. Sai ya zama kamar ruwan damuna ne. Idan aka maka ruwa yau, sai ka ce tun da aka fara damuna ba a yi ruwa kamar na yau ba. Kaga dan adam da ƙarfin hali. In aka kai gobe ko jibi aka wani ruwa, sai ya ce yau fa ruwan fa yafi na kowane rana. Haka kullum zai ta faɗi. To haka wallahi diwani take. Idan ka buɗe harafin farko ka ce a balƙalbu, idan aka yi maka fassararsa ka ji musamman daga bakin masu fassarar, sai ka ce anya ko akai wani kamar wannan? Idan kai gaba haka zaka dinga je yana kwance tunaninka na baya, haka zaka yi ta ji har ka shiga kabari, wallahi ba zai kare ba. To in ka ɗauka waɗancan, zaka ɗauka maganan ya ƙare. Na tabbata duk a ƙare. Idan ni da za a mun rangwame guda ɗaya, ƙila harafi ɗaya ni ya ishe ni kai. Ba harafi ɗaya, ina nufin baiti ɗaya ya ishe ni. Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce ɗawaitu ɗariƙal qaumi bil Mustafa al-Kanzi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai ya gaya mana a wannan harafin ko a wannan baitin cewa ɗawaitu ɗariƙal qaumi, dukkan hanyar mutane fa, dukkan wani hanya na mutane, to ɗawaitu na nannaɗe shi, amma da mai dawa? Sai ce bil Mustafa, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai bai shiru ba, sai ya idafa, sai ce alkanzi. Wancan maganan da ma Shehu Ibrahim ya rufe mana fa kanzul baraya fa huwa sirru ilahihi, sai ya ce mana bil Mustafa alkanzi. Dukkan wani hanya na mutane alƙawun.